Ta wannan application za ka na controlling na kwamfutan ka. Idan kai downloading na wannan application, kai downloading na software na shi, zai baka daman yin abubuwa da yawa wanda suke da muhimmanci. Misali, idan kana kasan waje, kana da malami a Najeriya, to kana so malamin da yake Najeriya ya ringa ma karatu, kuma yana da kwamfuta, kana da kwamfuta, zaka sa shi ya sauke wannan software din, sannan kai ma ka sauke. Daga nan zaka tura mishi code. Idan ka tura mishi code, screen nashi zai rabu kashi biyu, kashi ɗaya naka, kashi ɗaya nashi. Bayan screen naku ya rabu, zai na ma karatu. Idan programming yake koya ma, zai na ma coding. Inda kai running bai yi kyau ba, zai shiga yana rubutu. Shi yana rubutu a can, amma za ka na ganin rubutun a cikin kwamfutan ka. Duk abun da ya samu kwamfutan ka, zai na ma gyara a kai. Kun ga wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Sannan akwai na waya, shi ma za ka na controlling na kwamfuta ko da kwamfutan tana gida ne. So wannan application yana da muhimmanci, yana da abubuwa da yawa wanda mutane suke buƙata wanda ma ba mu bayanin su ba. So idan kuna so mu kawo muku video akai, sai ku yi comment. In comment yayi yawa, zan yi video akai.